Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake tattaunawa dangane da wasu matsaloli na fiƙihu akan mahangar Ahlul Bait alaihi salam, wato bisa dogaro da littafan sunna da kuma Shi'a. Kuma kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyinsa. Sannan kuma malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikinsa shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka cikin taimakon Allah shi malamin yana tare da mu a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ga wata malam, muna muku barka da isuwa.
Yawwa, an gaishe da Malam Jamilu.
To akramakallah, kamar yadda aka saba dai, dama dai tambayoyi ne dai za mu ta zakulowa, ko kuma insha Allah kuna gabatar da bayanai da amsoshi. To da yake kamar shirin da ya gabata kenan, satin da ya gabata kun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato ruwa sakakke da hukunce-hukunce. To ko menene dalili, ko in za ku yi dan ƙarin bayani dangane da wannan din, cewa ko menene dalili akan cewa shi ruwa sakakke wato shi kaɗai ne wanda yake tsarkakewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, a godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai luɗufi, mai kowa da komi, wanda ya sake dawo da mu a gidan wannan TV mai albarka na Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawukanmu bahasi mai suna Hanya Madaidaiciya. Babu ko shakka cewa a zaman da ya gabata, wala Allah za mu iya cewa mun yi ishara wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma waɗanda suke tabbatar mana da tsarki akan shi ruwa. Mun kawo aya wala Allah kusan guda biyu haka wacce take da alaka da cewa ruwa yana da tsarki shi akan kansa kafin a cakuɗa sa da wani abu haka. Mun yi ishara a wancan zama ɗin, wala Allah ba zan so in tsawaita ba kai zamanto akwai abin da ake ce mishi wato malal, tunda mun yi bayani a kai. Illa iyaka dai a ƙarshen zama mun yi ishara ne kan abin da ake ce mishi wato mazhabobin nan guda biyar, ko in ce makaranta ta Ahlul Bait tare da mazhabobi guda biyar sun faɗi wani ra'ayi kan abin da ya shafi wato cewa ruwa wanda yake mudaf, mun yi bayani wato kaman cakuɗaɗɗen ruwa, ko kaman muka ce kaman ruwan gishiri ko ruwan lemu ko ruwan wato suga. Muka ce makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam mafi yawansu, jullunsu, balma ban san akwai mukhalif ba in bancin sai da Murtada wala Allah, amma da sun tafi akan cewa ruwa mutlaqi shine kawai yake iya kawar da ko kuma gusar da najasa, wacce bayani ya riga ya gabata. Muka ce a mazhabobi su ma gabaki ɗaya na Yan uwanmu Ahlus sunna sun tafi akan wannan, sai banda sai Abu Hanifa, shi ne ya tafi akan cewa kakan iya kawar da najasa da ruwa na lemu ko kuma da ruwa na gishiri ko da ruwa na gari ko abin da ya kama da haka. Yanda za ka iya tafiyar da najasa ta khabasi da kuma hadath da ruwa wanda yake mutlaki ko kuma sakakke, to haka kazalika za ka iya tafiyar da wannan najasa ɗin ta hanyar abin da shafi ruwa na lemu ko kuma na kankana ko abin da ya kama da haka, in ji Abu Hanifa. Sauran mazhabobi guda huɗu sun taɓa akan cewa a'a, su ma suna tare da abin da su Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai. Wanda zama to ƙarshen ibaran da na karanta a wancan na ce mazhaba na Hambali da Maliki da Shafi'i ga abin da suke cewa, kamar yadda shi Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Mughni, inda yake cewa inna tahara minan najasa la tahsal illa bima yahsalu bihi taharatul hadas, ay alma al-mutlaq, li dukhulihi fi umum tahara. Wancan zama ɗin a ƙarshen inda muka tsaya kenan da karatu.
Na'am.
An gane ko? Saboda kenan ba buƙatan sai na tsawaita fiye da haka, kasantura ko waɗansu abhas ɗin a gaba gare mu insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To gafarta malam, a me ake nufi da kor? Shin a wajen yan uwa Ahlus sunna ko akwai wannan istilahi din na kor, ko suna amfani da wani istilahin ne daban?
Jayyid jiddan, tambaya mumtaz fi mahalliha. Kor ya taƙaita kawai da ma'auni ne. Kafin in ce wani abu tukun, awalan kor wani ma'auni ne, wani miƙidari ne na ruwa. Idan ya kai wannan miƙidarin ake ce mashi da me ake cewa, ake ba shi suna da kor. Wannan kuma ta hanyar ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam, su ma malaman suka yi amfani da kalma ɗin ta kor. Illa iyaka yanzu alhamdulillah zamani ya zo da zamu iya shakkasa cewa wani miƙidari ne na ruwa ake iya ce mishi misali kor. A makaranta ta Ahlul Bait abin take da shi kenan na kor, shi wannan ma'auni din. Amma makaranta kamar yadda kuka ce, shin wannan kor din ma'arufi ne a wurin su yan uwanmu wato Ahlus sunna ko kuwa? Sai in ce ba sa da ma'auni mai suna kor, amma su suna da wani ma'auni din mai suna shi ma nashi mai zaman kansa. Mukan ce mashi wato ƙulla, mufradin shi alƙullatu. An gane ko? Wala Allah alƙulla idan an koma a wajen su fuqaha din na Ahlus sunna sukan bashi shi ma miƙidarin abin da ake ce mishi wato alƙulla. Mu a wurin mu muna da abin da ake ce mishi alkor. Alkor yanda kamar yanzu mashhurin malaman mu suka tafi akai cewa kamar lita 384, a ƙarshe suna cewa takariban mafi ƙaranci shine wato ya zamanto akwai lita 384. Litan da yanzu in na ce lita yanzu kowa ya riga ya san me nake nufi da lita. Ma'auni ne wanda yake yanzu alamiyan ne, sara duk gidan kowa yanzu aka iya samun litar, abin da ake ce mishi ko lita ko litar.
Sannan kuma wani abun birgiya ma kusan ana rubutawa a jikin.
ana Ahsantum, ahsantum. Akan ce 1 lita masalan, ko kuma a sa lita da rabi misali, ko lita 2, ko abin da ya kama da haka.
Haka ne.
To ruwa na kor shine wanda adadinsa ya kai kamar lita 384, shi akan bashi suna da cewa yanzu wannan ruwa ne na kur. Shi wannan ruwan na kur, wannan miƙidari ɗin ba zai najastu ba, kamar yadda wala za mu ishara a nan gaba, sai in ya samu misali najastuwa a nan gaba za mu yi bayani akai.
Na'am.
An gane ko? Saboda kenan yawan ruwa mai lita 384 shi ake ce mishi kor. Koma bayan haka ba a ce mishi kor. Kuma na sha faɗa a wancan wani zama da ya gabata idan ban manta ba, muka ce abin da ake nufi da alma'u alƙalil, ko da lita 300 ne da 50, ko da lita 300 ne da 80, in dai bai kai da 84 nan ba, to duk sunan wannan ruwan sunan shi alma'u alƙalil. Kada wani ya tsammanin cewa alma'u alƙalil shine kamar ruwan da ke cikin ɗan kofi haka, shi ake nufi da alma'u alƙalil.
Wato ruwa ɗan kaɗan da ke.
Eh, ruwa ɗan kaɗan.
In dai bai kai wancan adadin na lita 384.
In dai bai kai wancan adadin ba a istilahi na fiqhu. Eh, a istilahin fiqhu akan ce mishi me ake cewa ma'ul qalil ne, ruwa ne ɗan kaɗan. Amma in mun dawo a makaranta ta, ko in ce mazhaba Ta su yan uwan mu Ahlus sunna suna da suke ce mishi alƙulla. Su akan kansu sun samu saɓani mai yawan gaske a wajen adadin lita ɗin ita alƙulla. Saboda na san ban san aka yi ba, mazhabin da kina suna da yawan gaske, sai zama to an samu shi wannan saɓani ɗin. Amma za a kawo ra'ayi kawai guda biyu kasantuwar lokaci.
Na'am.
Ƙulla a wajensu wato kwatankwacin lita 160 ne da rabe, 160 da rabe na lita na ruwa. In ya kai wannan adadin akan ce mashi ƙulla ne ƙwara ɗaya. Sukan ce ƙullataini, wato ƙulla guda biyu shine kamar me? Kamar idan lita ɗin ya kai kamar 500, suka ce za a iya bashi ƙulla, ƙullataini. Wato abin da ake da ƙulla shine ƙirab. Ma ma'anar alƙirab? Jaka, bari in ce mishi kan ce jaka, wato salka. A da kafin zamani yanzu ya zo, a da mutanen mu na da sukan je da salka ne, ai abin da ake wato ƙirab, wacce take ake ɗauko ruwa a ƙarƙashin dabba a ɗaura mata ta kawo mutane ruwa su sha. To wannan ma'ajin shi ake ce mishi alƙulla. To yanzu kowace alƙulla za ta iya kai abin da ake ce mishi wato lita 160 daidai da rabe.
60.
Wasu suka ce a'a, lita 105 shine ƙulla guda ɗaya. Ƙulla guda biyu shine lita 210 shine ƙullatain. Wasu suka ce a'a, lita 500 cicop shine ƙullataini. Sau kenan rabin ƙullatain ɗin shine ƙulla, zai baka kenan lita 250. Amma in mun dawo akan lissafinmu na farko, lita 160 da rabe, ƙullataini zai baka me?
Da rabi.
Wato lita 120 da Ahsantum, 300 da nawa?
300. Da 20.
Da ake cewa da 10.
ko a ce da 20.
Tun da rabe muka ce.
Da rabi, haka ne.
Da 10. An gane ko? An gane. To sau kenan wannan shine ƙullatain a wurin su. Sau kenan su ma suna da sabanin me ake ce mishi miƙdarin ruwan ƙulla a wurin su. Ba sa da alkur, amma suna da wannan shi suna mai suna alƙulla. An gane ai. Sau kenan haka wannan ruwan mu a wajen mu kamar shi abin da ake ce mishi ma'ul kur, to in dai ya kai wannan lita 300 ɗin da 84, to ruwa ne mai tsarki. Ko da najasa ta fada a cikinsa, in dai waɗansu sufofi ba su canza ba, wala Allah kamar yadda za mu ishara nan gaba, to ba zai iya zamantawa ruwa yanzu har yanzu mai najasa ba, yana nan a matsayinsa mai tsarki, tsarkakakke.
Ruwa tsarkakakke.
Kuma ana iya tsarkake hadasi da kuma khabasi, alhadas al-asghar da kuma alhadas al-akbar, da ana iya amfani da shi a wajen samar da wato tahara ko kuma tsarki. Wannan dangane da abin da shafi ita wannan shi tambayan naku kenan.
Na'am, to gafarta malam, kun ɗan yi ishara kaɗan akan batun cewa in ya kai wannan miƙidari na kor kenan lita 384, to in ba wani abu ya canza shi ba zai zama kenan mai tsarki ne.
Ahsantum. Na'am.
To tambaya da za ta zo gaba ita ce, wato idan ɗaya daga cikin siffofin shi ruwa ɗin ya canza, to shin za a iya amfani da shi sannan kuma zai iya zama mai tsarki ko ko?
Jayyid jiddan. Abin da dama zan cewa zan ishara akai shine yanzu kuka yi tambaya akai cewa idan ɗayan siffofi suka faɗa ma shi wannan ruwa ɗin, shi ma'ul kur za a iya bashi wani suna da cewa ma'ul mu'tasim, ruwa ne ma'asumi.
Na'am.
An gane ko? Kamar yadda yake alma'u na abin da ake ce mishi aljari, shi ma mu'tasim ne, wato ruwa ne wanda ke ma'asumi, mai gudana.
Wato mai gudana kenan.
Ahsantum. Kamar ruwan rijiya ruwa ne ma'asumi, kamar ruwan sama ruwa ne ma'asumi. Da wannan ruwan mai gudana da wanda yake saukowa daga sama, in dai ya zamanto mai yawa ne, misali ba wai kamar yayyafi ba haka, da kuma ruwa wannan wanda yake mai wannan miƙidari ɗin 384, to dukkan su yanzu hukuncin da za mu faɗa duk ɗaya ne. Saboda kada wani ya mana tambaya akan cewa to idan kaza ne fa, shi sa na jero su ɗin.
Hadda na rijiya.
Hadda na rijiya, an gane ko? Su malamai suke cewa akwai waɗansu sufofi guda uku wanda Allah cikin karatuka na yi ishara a kansu. Cewa idan ruwa wanda muka ce yawansa ya kai kor misali, a najasa ta fada a cikinsa, najasan nan idan ɗanɗanansa bai canja ba, ko kuma launin shi kalan ruwan bai canja ba, Ko kuma a'a, wato ba wai ɗanɗano ba ko launi, a'a, kaman warinsa ko kuma iyazu billahi a ji wani ƙanshi ko wani wari. In an ji yarin jayi shi ruwan ita najisa ɗin a lokacin ta faɗa an ji wannan wari ɗin, to yanzu wannan ruwan ya tashi daga kasancewa shi mai wato tsarkakewa, saboda ɗayan siffofi guda uku sun bayyana a cikin ruwa ɗin, shine ko ɗanɗanonsa ko kuma warinsa ko kuma kalan ruwan, launinsa. Idan ɗaya daga cikin waɗannan siffofi guda uku suka bayyana akan ruwan kor, ko kuma suka bayyana akan ma'ul jari, ko kuma suka bayyana akan ruwa wanda yake wato na arrakid, wanda ke zaune a koda yaushe a waje ɗaya, to in dai wannan ɗayan siffofin ya sa ya canja misali, to yanzu sakamakon faɗawan ita najasa ɗin.
A guri guda. Sakamakon faɗawar najasa. Saboda kenan in ba najasa ba ce ba ana
A ko da najasan ce, in dai bai canja ba, ko da wannan najasan ta faɗa, in ta zamanto najasa wadda ake ce mata wato mustahalaka, ma mana mustahalaka ta ɓace.
Ta ɓace a ciki, ba a ganin wasu alamu.
Ta ɓace a ciki, ba a iya ganin ɗayan waɗannan siffofin guda uku da muka faɗa, to har yanzu yana a matsayin na ruwa mai tsarki.
To gafarta malam, afuwan, wata tambaya a cikin wannan.
Na'am.
Idan ya zama na ruwan ya canza kala, sai dai abin da ya canza mai kala kwata-kwata ba najasa ba ce, kila ya kusanci ƙasa, jar ƙasa ne.
Na'am. A wannan kuma me ake cewa wal alin ishara akan shi wannan ba zai tashi daga matsayinsa ba na cewa yanzu mai tsarkakewa.
Aha. Da haka, aha, da haka yanzu kuna magana ne?
Ko iska ya sa ya canja misali, to ba zai sami ake cewa ba, saboda ina so in bayani akan wannan wal Allah.
Mm. Na'am, na gane.
Amma yanzu wal Allah abin ya zama to ya fito masu kallon mu cewa wato ba najasan bace ba, amma wani abu ne yasa ya canja.
Ruwan ya can.
Ahsantu, wannan bai zama to mai najasa shi ruwan.
Mm. Da haka yanzu wannan magana da kuke kun taskace ta ne akan abin da ya canza wannan ruwan ya zama najasa ce.
Ahsantum, ya zama to najasa ne, saboda akwai hadisi daga shi al-Imam Sadiq alaihi salam wanda aka danganta ita makaranta ɗin ta Ahlul Bait alaihi salam zuwa shi wannan imami ɗin, wato da ake ce mata wato Ja'afariya. Akwai hadisi wanda ya zo daga wajensa inda yake cewa aka tambaye su dangane da abin da ya shafi wato shi ruwa wanda yake na kor, ga abin da su suka faɗa, su malamai suke cewa iza tagayyara alma'u wa tagayyara ta'am fala tatawadda'a minhu wala tashrab wala farq fi hadha bayna al-jari والراكد والقليل والكثير لانفعال الجميع. In ji al'imamu Sadiq alayhi salam yake cewa idan ruwa wato ya canja daga irin ɗaya daga cikin ababen da muka faɗa a kai, to ba za a yi alwala da shi ba, ba za a yi wanka ba wanda ake yi na wato samun tsarki da shi ba, kazalika ma ba za a sha ba.
Mm.
Yake cewa wannan ba ya keɓanta ba ne da kawai ruwa shi na kor, a'a, har da ruwa mai gudana, har da ruwa wanda ke madawwami a waje ɗaya, har da ruwan da wanda ke kalil.
Mm.
Shi dama kalil mai ake cewa dama dole ya canja, tunda in bai kai wannan miƙidarin ba na kor, to shi tunda ma'ul kalili ne, idan najasa ta faɗa masa to zai zama towa mai najasa.
Mm.
An gane? Ya ce to wannan duk ba bambanci, sawa'un ruwan mai yawa ne ko ɗan kaɗan ne, saboda infial da aka samu a cikin su waɗannan ruwaye ɗin. An gane?
Mm.
Idan suna da jam'i na cewa na ruwa, duk da waɗansu suna cewa ruwa shi ruwa ɗin, an gane ko?
Na'am. Mm.
To in an samu wannan canji ɗin, to ba za a sha shi ba, sannan kuma ba za a yi alwala da shi ba. Na'am, abin da kuke faɗa yanzu gashi nan wurin, malamai sun yi bayani suka ce misali da muƙaddara zai canja saboda wato wucewa wani abu mai wari,
Na'am. Mhm.
irin kamar misali da kawo yanzu, to da sai ruwan sai mai shi ma yana wari, ba ya faɗa ba ne ciki, a'a, saboda wani abu mai wari ya wuce kusa da shi sai zama to ana jin shi ma ruwan ya yi yana wari. To wannan ba zai sa a ce yanzu ya najastu ba shi wannan ruwa ɗin akai. An gane ai?
Mm. Wato kawai mujarradin maƙwabtaka ce.
Maƙwabtaka, ahsantum, ahsantum, maƙwabtaka ce. Shi ma wannan ruwan na jari kazalika da zai canja, an gane, daga wani abu wanda yake ya wuce sai ya ɗauki wannan maƙwabtaka ɗin, misali wari ko abin da ya kama da haka, to ba za a ce mishi ba yanzu wannan ruwan ya canja.
Mm.
Akwai abin da so in ishara a kai nan wurin, wala alaka in manta, kan abin da ya shafi kor.
Mm.
Akwai yakan zo cikin rasa'il al'amaliya, an gane?
Na'am.
Cikin risala amaliya yakan zo a ce akwai shuburi misali, Taƙi kamar 43 tul ɗinsa da kuma ard ɗinsa. An gane ko? To akwai wani ishtibahi ko kuskure da mutane suke yi, sukan ce shubiri shine sai su wato auna shi da wannan hannun da kuma wannan. Wannan kuskure ne. Wannan hannun da wannan hannun ba shi ba ake ce mishi shubiri ko taƙi. Da yawa mala asafa shadid, har da waɗanda suke ganin cewa misali sun zo a Hausa sun karanta fiqhu, za ka san cewa taƙi shine wanda zaka wato daga nan zuwa nan. Wannan kuskure ne. Taƙi daga wannan ne zuwa wannan hannun. An gane kamu tsakanin wannan sababa ɗin, an gane ko, da shi kuma na ƙaramin hannun ɗan yatsa ɗin.
Wato ya zama kenan daga babban yatsa da kuma ɗan ƙanƙanin.
Ahsantum. To in aka auna shi daga wannan zuwa nan, shi ake ce mishi yanzu shuburi, taƙi ɗaya, taƙi biyu, taƙi uku, har 43. To wannan shi ake ce mishi idan hajamansa ko kuma tsawonsa ko faɗinsa ya kai, to sai a ce mishi shine wato shubri, shi ake ce mishi shubri, afwan. Kenan shubri ba wannan ɗan yatsan ba ne sababa zuwa wannan ƙaton ɗan yatsa wanda ke na tsakiya. Da yawa kuma haka suke aunawa.
Na'am.
An gane? To wannan ba shi ba ne shubri, ba shi ba ne kuma taƙi. Taƙin dai shi ne daga wannan zuwa wannan.
Wato daga shi babban yatsa Na'am.
zuwa ɗan ƙaramin yatsa. An gane? Wannan ne ke so in ishara kai in manta shi san ce to me ake cewa in ishara akai.
Sannan kuma abin kamar ya zo da sauƙi kasantuwar abin batun lita ɗin nan da aka yi magana ya sauƙaƙa dukkan waɗancan.
Ahsantum, ahsantum, litan ya sauka sosai.
Mm.
Wancan da ma zamani na da wanda yake babu irin waɗannan ababe ɗin na awo da abin da ya kama da haka.
Haka ne.
Kafin mu ta yi wala Allah ko mu tafi ta tambaya ta gaba, abin da muka faɗa ɗin nan shi ma me ake cewa Shafi'i akan sai tafi akai.
Mm. Mm. Na'am.
An gane ko? Shi ma yake cewa wannan ruwan wanda ake ce mishi wato ma'ul jari, shi ma ba zai me ake cewa ba, ba zai wato najasto ba. Hukuncin sana a matsayinsa na cewa wato mai tsarki ne akai. An gane ai.
Mm.
Wannan ra'ayin wane ne? Ra'ayin shi Shafi'i ne.
Mm.
Akwai sauran bayani, to kasantuwar bana so in tsaya cikin wannan shi takaitan karatu ne, muna da aham ɗin karatuka da muke so a nan gaba su zo mana. Wallahi zai zama to kamar ibara ce ta kamar za a ɗan ba a wuce ne haka, amma ba na so in kawo wato tafasil ba ne ba, cewa ga yanda komi yake tafsilan ka abin da ya shafi shi aqsamu ko kuma rabe-rabe ko kuma ra'ayi na su makarantu na sauran mazhabobi misali. Kawai na ishara kan abin da yake mana amfani da shi yau da kullum ne, shine abin da ya shafi shi ruwa din.
Na'am. Na'am.
Na mun san bai kuna tambaya kuna iya.
To ga malam, a yanzu za mu yi lalle akwai tambaya dangane da abin da shafi niyya. Shin yin niyya wajibi ne a wajen yin tsarki ko mustahabbi ne?
Na'am.
Sannan kuma yaya wannan hukuncin yake a wajen sauran mazhabobi?
Wannan tambayan kusan za mu iya cewa akan yawan yin ta, musamman tun ma muna gida ga cewa mutane suna tambaya yaya niyya take, yaya niyya ta, shin ya zama to lazimi ne in yi niyya koko? Wala Allah kafin in ba da ishara akwai wani abin da nake so in yi ɗan ishara kafin in ba da amsa akan wannan tambayan cewa
Na'am.
wajibi ne niyya ko kuma ba wajibi bace ba.
Mm.
Akwai abin da ake ce mishi wato wanke tufafi. Ai kaga wanke tufafi ai tsarkake tufafi ne ko? Wanda muka yi bayani da almau almutlaq, ko kuma gusar da misali kamar abin da shafi wato jini daga tufafi.
Haka ne.
To wannan baya neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, bai buƙatan sai mutum ya ce na ɗauri niyyar wanke tufafi na yanzu daga najasa saboda neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ma na so ishara kan saboda bai buƙatan wannan niyya ɗin. Me yasa?
Mm.
Saboda kun yi tambaya akan cewa niyya wajibi ce ko ba wajibi ce ba. Ina so in ishara akan wannan ne.
Mm.
Wanke tufafi bai buƙatan ka ce yanzu na ɗauri niyyan wanke tufafi na qurbatan ila Allah, kamar yanda mutanenmu suke in za su yin sallah sai ka ji masha Allah waɗansu sukan kawo alfaz daban-daban, wanda kuma wannan hadda waɗanda suke cewa sun zan shi'a ɗin misali yanzu kuskure ne sosai.
Mm.
Wala Allah mu yi ishara a nan gaba in mun zo cikin abin da shafi sallah, in ma kana so ka yi talaffuz akan ita yin sallah ɗin, yaya za ka yi niyan ka yi talaffuzi ɗin,
Wato ka furta.
ka furta shi maganan misali, yaya za ka ce ina yin sallah misali ta asuba ko ina yin sallah ta azhar ko la'asar ko abin da ya kama da haka.
Azahar.
Waɗansu kawai sukan faɗi larabcinsu ne yadda suke so ko yadda suka fahimta, ko kuma dama can ana a malikiya sai.
Sai zamanto wancan lafazin da ake faɗi misali na a sanda ake Malikiya, kuma har yanzu shine ake faɗi an dawo a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Na'am, zuciya ta wadatar a wajen yin niyya, amma bai kamata a ce sai ka zo ka yi wannan lafazin ba wanda kake canda a tsohuwar mazhaban ka misalin, sai kuma ka dawo akan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma sai ka ɗauko wancan abin wanda kake a kai ka dawo da shi kuma ka zanƙin shi a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Shi ma za mu ishara.
Na'am.
An gane ko? Ko kuma abin da ya shafi misali kabali da ba'adi, misali za mu zo mai ishara suwa suke da ba'adi, suwa suke da kabli, shin mu muna da kabli ne ko ba mu da? An gane ko?
Wato a cikin sallah kenan.
A cikin sallah kenan duk wannan Za mu yi ishara insha Allahu azim.
A rafkanuwa. Haka.
To shi yasa nake cewa yanzu nan wajen wanke tufafin nan bai bukatan sai ka ce yanzu na ɗaure yin ni na zan wanke tufafin nan saboda neman kusancin Allah subhanahu wataala. La, bai buƙata. Ko da wa iyaz billah, wa iyaz billah, la samaha Allah, Allah ta'ala shi kare mu da ku da mu da ku gabaki ɗaya, ko da da riya ne mutum yanzu yana wanke tufafinsa da riya dan a gani, ba laifi ba ne ba. Kuma wankin tufafin tsarkin da ake so ya samu ya samu, shi wannan tsarkin ya samu, saboda hadafin shine a samu wannan tufafin ya yi ya tsarkaka. To kuma ya tsarkaka din, ko da yana yin wanke tufafi ne dan mutane su gani misali, an gane ko? To shi ma ba laifi ba ne ba. Almuhim abin da ya dame mu shine zaman to tufafin nasa ya samu Ahsantum, ya samu shi tsarki akai.
An tsarkake su.
Amma wajen yin tsarki wanda yake na hadasi al'asgar ko kuma al'akbar, yanzu ba zai yi ba ka ce za ka yi shi babu neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali kamar me? Kamar alwala, kamar misali wanka, an gane ko, na wajibi misali. Yanzu ba za ka yi shi kamar ka ce kamar yadda ka wanke tufafi. Shi wannan dole yana buƙatar menene? Neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin shi wanke tufafi ko kuma kwanuka misali ko kofofin shayi ko abin da ya kama da haka, bai buƙatar cewa kana neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala wurin wannan. A ce mishi wato kamar tawassuliya ne. An gane ko? In an koma bahasi na usul kenan. Wannan a taƙaice kenan. Sai mu dawo akan tambayan ko wanda kuka ce tahara, me ake cewa, afuwan, tsarki ko kuma ce niyya wajen yin tsarki.
Wato Shin yin niyya wajen tsarki wajibi ne ko mustahabi ne yin wannan niyya ɗin?
Na'am, na'am, wannan a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam mu a wajen mu wajibi ne, an gane ko? Illa iyaka shi wajen Abu Hanifa yana cewa ba buƙata, kamar yadda yake cewa a cikin littafi mai suna na wato wala karanta masu kallon shi masdar din sai zama to ta yanda ai mun amfana ga baki ɗaya a cikin shi littafin inda ya bayani akai.
Na'am.
Wato inda muka ɗauko magana tashi a cikin littafi mai suna Ahkamul Qur'an li Ibn al-Arabi, mujalladi na 2, shafe na 557, da kuma Bidayatul Mujtahid, an gane ko, na Ibn Rushd, shi ma kaifa aqul, mujalladi na farko shafe na 65, za a iya samun shi wannan bayani din na shi Abu Hanifa inda yake cewa wato yin niyya a wajen yin tsarki ba lazimi ba ne ba.
Mm. Na'am.
Amma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da Malikiya da kuma wato Hambaliya sun tafi akan cewa lazim ne, wato wajibi ne a lokacin da za ka yin wato tsarki. In na ce tsarki, a satin da gabata na yi bayani mufassalan, na yi bayani gamsar shi, ba buƙatar sai na sake komawa. Wato in ka tashi tsarki a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da sauran mazhabobin guda uku kamar Shafi'iyya da Malikiya da Hambaliya, su ma sun ce wajibi ne. Shi Abu Hanifa ne kawai yake cewa ba wajibi ba ne. Na'am, shi ma ya ce wajibi ne a lokacin da ka yi tsarki, amma ta hanyar taimama. Amma inda za ka yi tsarki ne da ruwa a wajen mazhabin shi Abu Hanifa, to yin wannan niyya ɗin wajen yin tsarki, sawa'un alwala ne ko wanka ne ko abin da ya kama da haka, to in dai da ruwa ne za ka yi tsarki ɗin, to ba wajibi ba ne ba a wajensa. Amma inda turab ne, da turbuwa za ka yi taimama misali, niyaba daga wanka ko kuma niyaba daga alwala, to yanzu yana mai ake cewa a nan ya zama to lazimi ne a yi lazimi ne a yi niyya a shi mazhabin nawa?
A yi niyya. Na Hanifa.
Abu Hanifa.
To ga wata malam, bari mu dan dakatar da ku kaɗan a nan mu je hutu na takaitaccen lokaci.
La bas insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu dan dakata kaɗan a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Sai ku ɗan dakace mu.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Haƙƙi a baiwa mai shi shine rabauta. Don cinye haƙƙin wani baya sa wadata. Ko ka wadata a ƙiyama ka talauta. Balle haƙin ‘yar manzo Zahara ubinta. Wacce idan ta fusata Allah na fusata Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Da in ci haƙin wani gara in talauta. Da na je ƙiyama ne mummunar siyata. Balle na wacce muka shiryu da walidinta. In duniya ta mu ce ya dace mu bata. Balle a ƙwace mata nata amma buge ta Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Gonar Fadak manzon Allah ne ya bata. Domin ma'aiki ɗin ya san zuciyarta. Tana da san bai miskini mai buƙata. Sadaka da kyauta ne sanyin zuciyarta. Don ta yi ciyarwa da sadaukarwa ya ba ta Zahara.
A masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali wanda ke gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri din. A akramakallahu, kuna bayani dangane da wannan niyya din ta batun wajen tsarki, wanda kuka kawo batun cewa shi Abu Hanifa kusan yana cewa ba buƙata ga yin niyya din. To sai muka dan dakatar da ku insha Allah. Bismillah.
Eh, haka dai ya faɗa kamar yadda muka karanta ma masu kallon mu masdari, wala in sun koma za su iya samun shi wannan bayani din, wanda su sauran mazhabobi muka ce suna tare da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Wala Allah kuma wani ce to kaman me yasa shi ya ware misali, ko a wancan zama din ma da muka gabatar akwai inda muka kawo wato bayani, amma shi sai ya ware daga wajen su misali su yan uwansa a mazhaba din, misali irin su Malikiya, Hambaliya da kuma Shafi'i.
Shafi'iyya.
Sai mu ce amsa shine ijtihadi ne nashi shi misali, an gane ko? Wala Allah bayan ya yi bincike a Alkur'ani ya ga bai iya samun hukunci ba misali ya faɗa ma al'ummansa ko mabiyansa, ko kuma sunna sharifiya shi ma nan bai samu ba. To dama da sun rasa waɗannan misali ko ijma'i ko abin da ya kama da haka, an gane ko? To sukan koma ban da ke mishi wato ƙiyasi ne, wanda na riga na yi bayani shi ma akan wannan, ba bukatan sai na sake maimaitawa.
Haka.
To dai shi yasa dai faɗi cewa shi a wurinsa in dai za a samar da tsarki ne ta hanyar ruwa ne da ruwa, to ba lazimi ba ne ba in mutum zai samar da shi wannan tsarkin ya yi niyya, ma'ana niyya ba wajibi ba ce. Amma mu kaddara cewa a lokacin da yake da bukatan ya tsarkaka shi mukallaf kenan, sai zamanto ya rasa ruwa, yanzu sai mi dole zamanto akwai ɗayan ruwan badil nashi, shine wato turbuwa ko kuma ƙasa. To a wajen Abu Hanifa in har zai misali ya alwala ne ta hanyar taimama ko kuma zai yi wanka ta hanyar taimama, to a wannan lokacin lazimi ne ita wannan niyya ɗin ya zamanto ya yi mi samar da ita lazimi dole ne.
Ya yi ta.
Amma inda ruwa ne ba buƙata. Hatta Auza'i shi ma haka ya faɗa.
Wato tsarki ne guda biyu.
Ahsantum.
Tsarki ɗaya da ruwa, ɗaya da ƙasa.
ɗaya da ruwa, ɗaya da taimama, wato ƙasa kenan.
Na haka inda ruwa ne ba sai an yi niyya ba, lazim ba, amma inda ƙasa ne to dole sai an yi niyya.
Ahsantum, ahsantum. Amma su a wajen sauran makarantu, makaranta ta al'imamiyya Isna Ashariya da kuma sauran mazhabobi, to duk sun yi ittifaki akan cewa ita niyya ɗin lazimi ne, sawa'un Da ruwa ne za a samar da shi tsarki din, ko kuma da turbuwa ne, ko kuma ƙasa ne. An gane ko? Sakinan babu wani me ake cewa, ba wani bambanci cewa inda turbuwa ne misali yake take wajibi ita niyya din, in kuma ba da turbuwa ba ne ba take mustahabi misali, ko abin da ya kama da haka, ba kamar yadda shi Abu Hanifa ya tafi a kai ba. Wala alai zaman to kawai irin abin da zan iya faɗi kenan kan abin da ya shafi abin da ake ce masa niyya kenan da kuka yi tambaya a kai.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Na'am.
To ga ta malam, a wajen wanke fuska a yayin, musamman a yayin alwala.
Na'am.
Shin ina ne iyakar wannan fuska ɗin wanda aka iyakance ake buƙatar ya zama wajibi a wanke shi kenan?
Na'am. So shi ma wannan wala Allah ya zamanto akwai ɗan saɓani, amma yawanci ba wani saɓani ne nake mai yawa, amma dai almuhim mu in na ce mu ina nufin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, yawanci mukan dogara da ruwayoyi ne waɗanda suka zo mana daga Ahlul Bait alaihi salam a wajen anyana abu. Yanzu kamar farkon bayan da na fara yi kan abin da ya shafi kor, ruwaya ce daga al-Imam Sadiq da kuma wato mahaifinsa al-Imam Baqir. An gane ko?
Alaihi assalam.
Alaihi salam. Amma misali ka abin da ya shafi alƙulla da na yi bayani kan abin da ya shafi yan uwan wato makaranta ta Ahlus Sunna, ban san ba da wace madogara suka dogara misali ta hadisi, tunda mu da su akwai bambancin wato karɓan abin da ake ce mashi ita shari'a. Na riga na bayani a farkon zaman mu cewa misali mu mukan karɓa ne daga Ahlul Bait, kamar yadda su Ahlul Bait sun ji da kakakansu ne. An gane ko? Shi yasa kenan mu idan aka ce qala sadiqu misali, to wannan abu da shi za mu yi amfani da shi akai. Na'am, akwai wanda yake dole na buƙatan bayani tahdidin mawdu'i, akwai wanda yake buƙatan la bai buƙatan wannan, kamar yadda ya bayani haka za mu yi bayani akai. An gane ko? To a nan wurin ya tabbatar mana da abin da ake ce mishi ina ne ya kamata a wanke, miƙdarin abin da ya kamata a wanke na fuska. Kuma tambayan da kuka yi tana da muhimmanci, musamman idan muka kalli al'ummar mu, kamar da ɗan yi bayani cewa an baro wancan gida an dawo wani gida na biyu misali, ko an baro wancan mazhaba an dawo ita wannan makaranta, amma sai zama ita wadda aka dawo ma ɗin a kai, za ga mutum ya dawo da shauƙi da abin da ya kama da haka. Misali ɓangaren aƙida labas zai iya cewa ya imani da wato a'immatu Ahlul Bait alaihi salam su ne jagorori misali bayan Manzo Muhammad Abdullah. Amma ɓangaren an zo wajen ayyuka ko ibadat ko abin da ya kama da ko mu'amala, an gane ko, akan samu wato kwan gaba kwan baya, ko kuma wani lokaci ma akan sa ra'ayi a cikin al'amari din, ko kuma kiyasi, ina ganin haka ya kamata kawai, ina ganin haka ya dace. Mutum ya zan ki ba da hukunci da yadda zuciyar shi ta raya masa, wanda kuma wannan kuskure ne akai. An gane ko? Musamman ka abin da kuka tambaya kan haddi na shi wanke fuska misali. Kamar yadda ya zo a cikin littattafai na malamanmu, sukan ce shi haddul wajhi allazi yajibu ghaslu shine mai ake cewa min qisas sha'ar ne. Qisas shine wato wurin da yake farkon da gashi zai iya fitowa.
Matsarar gashi.
Ahsantum. Wato matsalar gashi nan shi ake qisas sha'ar ra'as, wato gashin kai. Ila maza? Ila mahadar sha'ar dhaqan, zuwa wato abin da ake ce mishi gashin haɓa. An gane ko? Gashin haɓa shine wato kamar wannan gemu kenan, zuwa gemu, daga nan zuwa nan, wannan me kenan? Tsayi kenan, wato tsayin fuska kenan. Wa ma darat alaihi al-ibham wal wusta aradan. Faɗi kuma abin da shi wannan wusta, dogon ɗan yatsa nan na tsakiya, da wannan wanda yake babban ɗan yatsa mai suna sababa. An gane ko? Na ce sababa ko?
Na'am.
Ibham ko ba?
Ibham.
An gane ko? Wannan da wannan, wannan babban ɗan yatsa da kuma wannan dogo ɗin nan, to abin da ya tattara ɗin nan shine kawai yake wajibi a wankewa a abin da ake ce mishi alwalan wanke fuska. An gane ko?
Na'am.
Wal Allah mun samu dama mu yi ishara kan cewa shin mu muna da fara'il nawa gare mu misali. An gane ko? Mustahabbi nawa gare mu kamar yadda yake a cikin wato sauran mazhabobi. Mu a wurin mu ba mu da fara'id. Abin da muke da fara'id wato juzu'i. Mu duka alwalan mu juzu'i huɗu ne yanda Alqur'ani zo da ita. Shafa ko in ce wankewa guda biyu, Shafa guda biyu, tibikan abin da Alkur'ani ya zo mana da bayani akai. Kan shafa ya zo bai zo, wannan bahasi ne mai zaman kansa, muna nan zuwa. Ba ina so ba ne yanzu kai tsaye in shiga kan abin da shafa, wato bahasi kan shafa. Za mu isbatu wannan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ina cewa a ada ko kuma fara'id a mu a makaranta ta Ahlul Bait su ne waɗannan guda hudun: wankewa guda biyu da kuma shafa guda biyu. Sau kenan wajen wanke fuska ɗin nan, idan da mutum zai ɗebo ruwa a buta ne ko a abin da ake ce mishi wato famfo, to in ya ɗebo su zai zuba ne tun daga matsalar wato gashin shi a nan wurin, sai ya zubo su yi haka. An gane ko? Idan ya kamfato sai ya zuba. Na'am, zai iya wa misali a lokacin da ka ɗebo ruwan, in ka zuba an a buta ne misali, kana iya zuba kai haka misali, ka ƙara zubawa a nan, ka ƙara zubawa a nan, amma da a cikin zuciyanka da niyan cewa wankewa ɗaya za ka yi. Matukan dai in ka zuba ruwan a fuskanka baka ja ba haka, a kana zuba ruwan a hannunka kana ta zubawa, ka ɗauko ka yi ta zuba, ka ɗauko ka yi ta zuba, kenan a ƙarshe sai ka yi Eh, ka ji kona.
Wato ka jiƙa ko'ina.
Idan ka yi haka yanzu, to aka yi mishi hisabin yanzu wankewa nawa ce?
Ɗaya.
Ƙwara ɗaya ce. Ba wai zubawan ba za a yi lissafi. Zubawan idan har ka ja, to yanzu za a mishi lissafin ɗaya ne. Amma idan ka yi ta zuba don dai zamanto fuskan ta samu ruwa, to wannan in ka ja yanzu aka sai mishi yanzu wankewa mai ake cewa ƙwara ɗaya ce. Sau kenan masu yin alwala sai su lura daga matsalantan gashin kai ɗin nan zuwa haɓa ko kuma gemu shine tsayin fuska. Amma a daga nan zuwa nan shine abin da wannan ya tattara. Kenan tambaya ana Malam Jamilu, me yasa ce abin da wannan ya tattara?
Na'am.
Wato kenan abin da babban ɗan yatsa da dogon ɗan yatsa suka haɗa, ko da bai kawo kunne ba fa, shi fa ne fuska, kada a manta. A faɗin fuska kada ka ce to ai ruwan ba su kawo a nan ba. Kamar yadda shi al'imam Malik ya saba haka. Shi a wurin shi sai an zo abin da ake shi wato al'izar. Izar shine nan wannan bayad din, wato tsakanin kamar kana da saje, za ka cewa ai akwai ɗan tsakanin sajenka da kunne akwai wani ɗan fari gashi nan ko?
Haka.
To shi kamar al'imam Malik ya tafi akan cewa sai an kawo akan wurin wannan fari ɗin wanda ake ce mishi wato al'izar. An gane ko?
Wato dai sai an matsi kunne sosai.
Sai an matsa kunne sosai a makaranta ta, ko in ce a mazhaba ta al'imam Malik. Amma a makaranta ta Ahlul Bait faɗinsa kawai abin da hannunka ya tattara, wani dogon hannu da wannan babban hannun, yatsa ahsantu da na tsakiya mai tsayi, abin da suka hada ko da bai kai ba wajen gashi, wajen saje, kuma bai kai can a kunne ba, to a faɗi shi ake ce mishi me ake cewa ya tattara fuska kenan.
Wato yatsan babban yatsa da kuma na tsakiya.
Shine fuskan da yake miƙidarin abin da ake wankewa a alwala. So kenan al'imam Malik shine ke cewa sai an kai gami ga izar. Kenan wajen wankewan shi ma akwai wani irin salo. Za ga mutane suna ta wankewa, mutum na kwankwala hanci misali, kaga yana alwala yana kwankwala hanci. Mu a wurin mu duk babu wannan, abin da yake zahiri ake wankewa. Ko kuma waɗansu misali za ga har wani irin kaman wa iyaz billah kaman kutare, za ga mutum ya dunkula hannunsa yana murzin idansa kaman wani kantso ko abin da ake cewa shi ya faɗa cikin idansa ko ƙasa ko abin da ya kama da haka. Wannan duk bai zo ba. Ko kuma mutum ya ta wato wani abubuwa da gasu nan ka rasa ina ne ya zo abin. Shi addini ba kawai yanda kake so ba ne za ka yi, a yanda shari'a ta ce a yi shi haka ake yi. To shi yasa idan aka ɗebo ruwan ba sai an zo an yi ta murza ido ba, an yi ta wannan, an yi ta kwankwalewa, an yi ta abubuwa ga da suke la me ake cewa la asasa lahuma, ba su da wani asasi akai a shari'a. An gane ko?
Na'am.
Mutum sai ka ji daina yin wannan. Sau kenan wannan shine abin da su ulama ko in ce fuqaha suka tafi a kai. Amma shi al-Imam Malik kamar da nake cewa shine ke cewa dole sai an kai ga wajen wannan bayad din na izar wanda ke tsakanin kunne da wannan gashi din. An gane ko? Anan sai dai tambaya a nan za ta biyowa, shin kenan yanzu shi kunne zai iya shiga cikin wankewa ko ba zai iya shiga ba?
Haka.
Har yanzu kamar nake faɗa cewa mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam ba su san da cewa ba kunne na shiga wajen wankewa. Sakinan kunne aslan baya daga cikin ababen da ake wankewa, baya daga cikin ababen da ake shafa. An gane ko? Idan kuka tashin salami aka ce me? Iza me aka ce? Iza qumtum madha faghsilu wujuhakum.
Faghsilu.
Iza qumtum ko? Iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum da wata qira'a din.
Wujuhakum.
Ko idan kamar za mu karanta faghsilu wujuhakum wa madha wa aydiyakum summa madha
Wa aydiyakum.
Ilal marafiqi wannan, sannan kuma Wamsahu.
Ahsantum. Sai aka ce mai wamsahu. Kaga can me aka ce? Fagsilu. Wato abin da ke son mufradin na alfaz din larabcin ma ya canja. Faghsilu nan wurin wankewa. A da aka sunan mufrad ne sai aka ce me?
Wamsahu.
Wamsahu. Da ana nufin wato wankewa ne gaba ɗaya, da bai kamata a ce ibara ba ta canja. Kuma su Laraba ba su canza kalma haka kawai. Ba wannan ba su ba ne so in shiga yanzu. Ina so in ce dai waɗannan ajza ɗin guda huɗu su ne wanda suke wajibi a wajenmu. Wanke fatin kunnuwa muka ce baya daga cikin ababen da ake wankewa ko kuma ababen da ake shafa. Na'am, sauran makarantu kaman dukkan su misali sun tafi akan cewa akan yi mi, akan haɗa hada kunne ne a wajen shafa. Inda suka samu saɓani, sun samu saɓani akan cewa a'a, akan sabanta ruwa ne wajen shafan kunnen ko ba a sabantawa. An gane ko? Mu a Malikiya, kamar wanda suke bin makaranta ta al'imam Malik, sukan ce wa tajdidul ma. An gane ko? Wajen shi mi shi shafan kunne din.
Wajen wato shafa kunne.
Sai an je wato an da sabanta ruwa. Wato yana so ya ce kenan yanzu idan ka wanke fuska ka yi shafa, wato wannan leman ta shafa ba za ta wadatar ba, sai ka sake ɗebo ruwa daga buta misali ko famfo kenan, ka zo ka yi mi, ka kwankwala kunne. To an samu saɓani a su ma tsakankaninsu. Wasu suka ce ba buƙatan sai an sabanta ruwa, wasu suka ce ana akwai buƙata a sabanta me ake ce mishi shi ruwa na akai. To mu dai nan wurin ba mu da wani abin da ake ce mishi wato hukunci kan abin da ya shafi kunne. Mu asasan kunne baya daga cikin a'adha na alwala, asasan baya daga cikin ababen da ake wankewa ko kuma ake shafa. Wala Allah wani ya iskali akan cewa to ya za a yi alwala misali ban da kunne? An gane ko? Sai mu ce na'am, in kana so ka tsabtace kunnenka ne, ya kamata ka tsabtace su ne kafin alwala din akai. An gane ko? Sannan kuma kada wani kuma a makarantar mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam yayi tsammanin cewa in an tashi yin alwala misali kawai da fuskan ake farawa. Na'am, shine wajibi. Mu ma mustahabbi ne ka fara mi kurkura baki, har da ma akwai addu'a ma'asuwa ta zuwa Ahlul Bait alaihi salam. An gane ko? Sannan kuma ka yi mi, ka yi abin da ake ce mishi wato istinshaq. Bayan ka yi madumada, ka kurkura baki, sai ka yi mi istinshaq, ka shaƙa ruwa. An gane ko? Sannan sai ka zo ka yi mi, ka wanke fuska. Wannan kurkura bakin da shaƙa ruwa din, mu a makaranta ta Ahlul Bait al-islam ba wajibi ba ne, ba sa daga cikin wato abubuwa na wajibi.
Ba cikin alwala suke.
In an yi su mustahabbi ne. Sannan ba mu da ta'addudi guda uku. Misali yanzu ina kurkura bakin haka, in zuba in watsar, in zuba in watsar har sau uku, ko kuma in shaƙa ruwa har sau uku, ba mu da ta'addudi. Mu na uku ma a wurin mu me ake cewa taklifa ne. Waɗansu ma littattafan cewa suka yi bid'a ne, amma gwargwadon tatabbu'i ba mu samu dalili ba akan cewa shi bid'a ne. Amma suka ce me ake cewa wannan kaman kallafawa ne. Amma a hadisan mu ba mu da cewa ka yi me
Ka wanke sau uku.
ka wanke, ka kurkura baki sau uku, Ka shaƙa ruwa sau uku.
Ko ka kurkura baki sau uku.
Idan ka yi sau biyu ya wadatar a kai. Kamar yadda za mu yi ishara misali a wajen wanke misali hannunka, in ka tashi daga bacci ka wanke shi sau ɗaya mustahabi ne. In kana so misali ka wanke bawali, an gane ko, mustahabi ne ka wanke so hannunka sau nawa? Sau biyu. In kana so ka wanke misali ghayaɗi ko ba haya ko abin da ake ce mishi wato bayan gida, wato abin da kafin ka wanke ka fara wanke hannunka mai yana datti misali so uku. An gane ko, ko wankan janaba ko abin da ya kama da haka. Wannan duk mustahabi ne. Ba ina so in kawo bahasi ne kan abin da shafi shi mustahabi. Ina so ne in ce wala Allah wani daga cikin mabiya makaranta ta Ahlul Bait al-Islam ce dama mu ai waɗannan huɗu muke da su, ko kuma ya ga wani misali ya kurkura baki daga cikin mabiya makarantar ta Ahlul Bait ya mishi iskali akan cewa dan me zaka zanki kurkura baki ko kuma ka shaƙa ruwa, ai ba mu da wannan arwayoyi. Sai mu ce a muna da shi, mustahabbi ne, an gane ko, amma ba wajibi ba ne ba akai, an gane ai.
Sannan kuma kenan ko a cikin mustahabban ba a samu kunne ba kenan kwata-kwata shi wannan da kuka
A Malam Jamilu, kunnen na yanzu ba a same shi shi ma.
Na'am.
Shi sa nace asasan mu asasan kwata-kwata ba mu da wannan, ba mu da abin da ake ce mishi wato kunne bai daga cikin abin da ake ce mishi kifaqul, bai daga cikin ababen da ake wankewa ko kuma ake wato shafa akan alwala kwata-kwata bai, sawa'un sunna ne ko ba Ko a sunna ko a wajibi bai daga ciki kwata-kwatan.
Bai daga cikin abubuwan da
Shi kharij takhassusan ne ta masu usul, wato gaba ɗaya ma bai ciki, Malam Jamilu.
Na'am.
Sau kenan muna da ruwaya daga Zurara inda yake cewa qultu li ahadihima, inda yake cewa li ahadihima, wato yana tambayan imma dai al-Imam Baqir alaihi salam ko kuma al-Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Inda yake cewa akhbarani an haddil wajhi alladhi yanbaghi lahu an madha an yuwadda, wato haddi, ma mana haddi, iyakar inda ya kamata in wanke a fuska ina ne. Wallazi qala Allah ta'ala wa amara bi gaslihi allazi la yanbaghi li ahadin an yazida alaihi, kamar yadda shi yake cewa an yazida alaihi kuma la yanqus aidan minhu, in zada alaihi lam yu'jar. In ya ƙara misali, wa in naqasa minhu athima. Qala madha? Qala ma darat alaihi as-sababa. An gane ko? Wal wusta. Ma darat alaihi as-sababa wa madha? Wal wusta.
Alwusta.
Wal ibham. Wato kaga ga me ake cewa ga sababa nan, wannan ɗan yatsan wanda ake nuni da shi, shi ake ce mishi sababa.
Na'am.
Wannan kuma shine al-ibham, wannan kuma shine al-wusta. An gane ko? Wato abin da su waɗannan suka tattara shi ake ce mishi fuska. Na'am, akwai masu bahasin wujudu maza muqaddima ilmiya wa ma shaba zalika, ba shi nake bahasi ba. Muna zancen haddin iyakan inda ruwayoyi suka zo daga Ahlul Bait, ina ne kamata a wanke, daga matsaratan gashin kai zuwa haɓa, daga kuma abin da wannan hannun dogo ya haɗa ya tattara da shi da wannan sababa da kuma al-ibham suka haɗa, to shi wannan shine faɗin fuska ɗin. Ba a lazamta mana cewa dole sai mun kawo daga nan zuwa nan, kamar yadda misali shi al-Imam Malik ya tafi akai. An gane aiko? Wannan shine abin da shi Zurara ya tambayi ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, yake cewa la yanqus madha minhu, kada ka yi me, kada ka rage da yanda aka ce ka wanke. Idan ka rage, to abin da yake cewa shine menene? Ka yi sabo. Kuma kada ka ƙara, idan ka ƙara lam yu'jar, in ka ƙara ba za a cewa ka mi ba.
Ba lada da zai zama kai ƙari ba lada.
Ahsantum, ba za a baka lada akan ƙarin da kai, amma dai ba a ce ka yi sabo ba. Amma idan ka yi ƙasa da abin da aka faɗa kuma yanzu shine kuma ka yi sabo. An gane ko?
Saboda zai zama alwala bata cika ba kenan.
Ahsantum, ahsantum. Saboda Allah ta me ake cewa bata cika ba. To ga tatimman hadisi inda yake cewa madarat alaihi sababa wal wusta wal ibham. Na'am, wal ibham min madha? Min izar lihya. Yani madha ma mana izar lihya? Janibiha. An gane ko? Yattasil alaha bis sadag. Wato wannan shi ake cewa shi asadag, saman shi zaman to sadag ne. Wa asfalu madha? Bil arid. An gane ko? Wannan shine abin da su Ahlul Bait suka ba mu haddin cewa inda ya kamata a wanke. Sauran karikitai da mutane suke yi misali, to ba mu san ba ina suka samo sa. Na'am, in mutum yana bin makaranta ta al-Imam Malik, wannan kuma wani abu ne daban, sai yanda makarantar al-Imam Malik ta koyar da shi akai. Amma muna so mu ce musamman ga wanda yake shi mabiya na mabiyin makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ya zanki tantancewa. An gane ko?
Na'am.
Ya zanki sanin ya ya kamata yi, ko kuma ya tambaya misali in bai sani ba. Kazalika kamar yadda in mun zo wanke hannu misali, an gane ko? In mun zo wanke shi ma ba za mu ɗiba ruwa mai tayin haka ba ne misali. An gane ko? Za ga mutane suna ta yi kama ana wanka mala, ai ta wannan, mutum ya ta shuɗawa, mutum ya ta wani abu, hadda wani abu, wasu ma hadda wani abu suke haka misali. Idan kan famfo ne sai ya zubo sai ya ta wannan. Ban san ba ko ne yake wankewa, Allahu alim. An gane ko? To dai ba wannan ba haka ba mu yin hakan mu a wannan. In aka ɗiba akan zuba ne a nan. Kamar yanzu shi ɗa namiji mustahabbi ne ya fara da bayan hannu, ya ɗebo ruwa ya zuba da bayan hannu misali, kin nan sai ya mi. Mustahabbi ne ya tsefe hannunsa da sauransu. Kamar mace misali, mustahabbi ne ta fara da cikin hannunta misali, ta ɗebo ruwa, an gane ko? Wajen wankewa misali, ta fara zubawa a cikin wannan a makaranta ta Ahlul Bait kenan. Saboda kenan wajen wankewan shi ma mutum ya kiyaye misali. Kana iya ɗebo ruwa misali ka a famfo misali, kai ta zubawa. In su in kai ja haka sai a mashi hisabin cewa yanzu wankewa ɗaya ne, an gane.
Wato wannan zubawar ko sau nawa aka zuba baya cikin lissafin.
Ko sano aka yi, almuhim ana shi dan ya zama to ko ina ya samu ake cewa Ya samu.
An jiƙa ko ina.
Kazalika shi ma wannan, shi ma an zo shafa kamar yadda kuma a makaranta ta, ko in ce a mazhabu misali, mazhabi na sauran mazhabobi na yan uwan Ahlus sunna, su ma za mu faɗi kaifiyan yadda suke shafa misali.
Waɗansu suka ce hadda can gadon baya, wato hadda nan turka shi, wato wannan ƙashin na me ake cewa na wuya. Idan ka tafi da hannayenka sai ya kai a can.
Duk yana cikin kai kenan.
Ahsantu, bi cikin kai ne. Idan ya kai a can kuma sai ka dawo da shi. An gane ko?
Mm.
Su ma da dogaran da suka dogara shi, wato gwargwadon malaman da suka ba su fatawa akai suke dogaro akai. Mu kuma muka ce gwargwadon abin da Ahlul Bait suka yi mana nutuƙi akai, suka yi mana wato furuci akai, da shi ne muke istidlali akai.
Haka.
Muna faɗin wannan ne don mu bambanta makarantun wato na Ahlul Bait alaihi salam da kuma sauran makarantu. Kuma kamar yadda na sha faɗa cewa ba wai lale ba ne ko da yaushe ya zamanto akwai bambanci.
Mm.
Wani lokaci in an zo kakan ga akan samu wato ittifaqi misali akan wata mas'ala daga cikin waɗansu mas'aloli an akai. An gane ai ko?
Mm. Yanzu kamar bayan da kuka yi na niyya ɗin nan a wajen tsarki, kaga kusan in ban da shi wanda ya ƙetare mutum ɗaya, Abu Hanifa, duk sauran sun haɗu a
Ahsantum, ahsantum. In banda Abu Hanifa, ahsantum, duk sauran an tafi akan me ake cewa, an tafi akan shi ra'ayi ɗaya ne akai.
ra'ayi guda da kuma mm.
Sau kenan ba wani bambanci akai.
Mm.
Saura kenan abin da nake so in faɗi a nan wurin shine cewa wajen wanke wannan shi ma gafarta mala a kiyaye wajen wanke hannu ɗin nan.
Mm.
Sannan wajen shafan nan akwai yadda ya kamata mutum ya shafa, ko kuma wajen shafan misali ƙafafuwa shi ma duk akwai yadda mutum ya kamata ya.
Ƙafa.
Na'am, akwai tartib, jeranta su gabbai ɗin na alwala. Misali mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam lazim ne ka fara wanke fuska, kinnan ka yi mi, kinnan ka wanke hannu.
Kan nan ka zo ga hannu.
Amma a su makarantu mazhabi na me ake ce musu wato sauran mazhabobi sukan ce ya halatta ka gabatar da wanke hannu sai ka zo ka wanke misali fuska a kai.
Mm.
An gane ko? Wato in nace tartibi wato jerantawa su gaban na alwala ko kuma na wanka, idan kana wato aiwatarwa akai a cikin wato samar da tsarki akai, to babu laifi a wajen su misali ka fara gabatar da misali yanzu kamar alwala ka fara wanke hannuwanka kenan sai ka zo ga fuska ka yi mi, ka wanke.
Mm.
Mu kuma a wajenmu lazim ne ka yi mi, ka yi tartibi wato jerantawa daga fuska sai mi, sai hannu, daga kuma hannu sai kai, da kai kuma sai shafan ƙafafuwa.
Sai hannu. Wato kamar dai yadda aya ta yi bayani dai kenan.
Ahsantum, ahsantum. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum. An gane ko?
Mm.
Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, wata qira'a wa arjulakum.
Kum. Mm.
Waɗannan i'rab ɗin za mu zo insha Allah azim za mu yi bayani mufassalan kan wannan sarƙaƙiya wacce ke da kwai a cikin waɗannan ita wannan aya ɗin misali ta alwala.
Mm.
An gane ai.
Na'am.
To kusan wala Allah ya zamanto abin da nake so insha Allah ka sauke naka ka abin da ya shafi abin da ake ce mishi haddi na fuska.
Mm.
To dai wannan shine abin da su malaman suka taɓa a gaya, wato su ma da suka faɗi abin ba wato san ransu ba ne ba, a'a, me ake cewa sun dogara ne da abin da yake wato ruwaya ta Ahlul Bait alaihi salam.
Sun dogara ne da ruwaya.
Kuma kamar da yake cewa wanke shafan fatan kunnuwa, to mu a wurinmu ba mu san da shi ba, bal ma la yajuz mu a wurinmu bai halatta ba ne ba ka shafi kunnuwanka ko kuma ka yi mi ka wanke su, la yajuzu.
Mm. Na'am.
An gane ko? In aka ce ko la yajuzu a cikin waɗansu fatawoyi na maraji'ai ɗaya ne hukuncin ɗaya ne da ya haramu misali in an ce la yajuz, wato in mun ce kwata kwata bai halatta ba kai. Idan ka har kai bi unwana yanzu juz'in alwala ne, to alwalanka ta yi mi, ta ɓaci. Ba zai yi ba ka je kai abin da ake ce mishi ka gabatar da abin da ake ce wato zil muqaddima kamar sallah misali da ita wannan alwala din wacce yanzu ka riga ka yi mi, ka riga ka ɓata ta da shafa.
Mm. Ka ɓata ta.
Mu a wurin mu la yajuzu ne, la yajuzu masih wala yajuzu idan ma za gasl, dukkan bi din gaba ɗaya.
To amma malam, kamar da kuka yi ishara akan wannan haddi ɗin inda kuka yi magana cewa in mutum ya zuba ruwa waɗannan abubuwan nan, wato batun shi yatsan babban yatsa da na tsakiya da kuma shi wannan sababa, iya inda suka kiyaye ko kuma inda suka iyakance.
Na'am. Na'am. Suka riƙe.
To za ka ga cewa ɓangaren wato ido akwai kwari.
Na'am. Na'am.
To shi wannan ya za a yi da shi, tunda dai lokacin da aka jawo ruwan za a ga wajen shi ba lallai ne ruwa ko kuma
A ba. Eh, eh, ai shi sa na ce muku ai na kawo misali waɗansu kaman guragu ko kutaru da ake ce musu suna sa hannu suna haka, dole sai ya wannan ba lazimi ba ne ba. Abin da ake so ya bi wato ba zahirin fuska ɗin ake so. An gane ko? Duk abin da yake zahiri, abin da yake cikin batin kamar yanzu hanci, ai kaga ya ɗan wannan.
A ba hanci ba dama, kamar shi ido, shi ba idon ba, Fatar idon, gefen idon wani lokaci saboda hannu ba zai iya, wato lokacin da mutum ya jawo ruwa, ya jawo hannun shi, zai zama wajen ba zai taɓu ba.
Kamar yanzu ido kuke cewa ai ko eh. A'a. Na'am. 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 Babu laifi, babu laifi idan misali kai haka. Tunda idan kai ka zuba, me yasa ake so ka zuba ruwan su ishe ka sosai? Dan ta yanda ko ina ya samu. Babu laifi idan ka jawo hannun haka misali. Idan kana so misali ka ji ruwa ne sun zo maka, ihtiyata kai me? Ka kai haka misali.
Ka sa yatsa ka ɗan sha.
Eh, idan haka kana so misali ka samu yaƙini abin da ake ce mishi wato ruwa ya kai misali, an gane ko?
Cewa ruwa ya je hannun guraren.
Ai ɗaya daga cikin abin da ma ake ta zubawa ke yasa ake ta zuba ruwan, dan ka sami yaƙinin cewa yanzu ruwan ya isa ko ina a cikin fatan ka ta fuska misali. An gane ai ko? Amma ba laifi ba ne ba. Abin da nake cewa bai zo mana ba, babu nassi wanda muke da shi akan cewa in za ka wankewa sai ka kwankwale ido misali, ba mu da wannan akai.
Sa'an.
Amma misali dan ka tabbatar cewa ruwa ya ratsa fatan ka, wannan babu laifi akai. An gane ko?
Haka ne.
Sau kenan, bari inda akan wannan fatan kunnuwa din, Shafi'i ya ce shi mustahabbi ne. Shafi'i ya ce mustahabbi ne misali a shi ɗebo ruwa, a sabanta ruwa a wajen shi kunne misali. Shi kuma Abu Hanifa yake cewa a'a, shi ba buƙatan sai an sake wato me ake cewa Eh, shi wajen kai gaba ɗaya ake haɗa su.
Sabunta ruwa.
Ma'ana shafan da za ka yi a lokacin da ka shafi kanka, to sai ka haɗa hada me?
To da wannan sauran.
Wato idan ka yi haka misali sai ka dawo shi sama daga akwai mutanen suna haɗawa ɗin. Ko yanzu a malikanci daga waɗansu Malikawa ne, amma hukuncin Abu Hanifa suke bi. In suka yi haka misali a hukunci, eh, za su wannan ne Abu Hanifa.
A hukuncin Shafi'i. Na Abu Hanifa ne, aha.
Abu Hanifa shi yake cewa idan ka yi shafa, to wurin shafan kamar in ka yi shafan ka dawo, to sai ka haɗa da kunne ya wadatar. Shi amma wajen Shafi'i shi yake cewa a'a, shi yana ga cewa sai ka sabanta ruwa kamar yadda al-Imam Malik mai ake cewa ahsantum.
Shi ma ya faɗa.
Shi saboda shi haka shi al-Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal su kuma sun taɓa akan cewa a'a, me ake cewa dole ne sai ya ɗauko shi ya sake taɓa ruwa misali. An gane ko? Sau kenan kaga a nan wurin Shafi'i da Maliki da kuma su Ahmad sun taɓa akan cewa dole sai ka taɓa wani ruwan ne na daban akai. Amma shi Abu Hanifa kaga ya taɓa akan cewa a wajen kaman shafar kai ɗin ya wadatar. Mu kuma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba mu san shi ba ma kwata-kwata a matsayin mustahabi. Balantana mu ce a lokacin da za ka yi shafa za ka haɗa da kunne ɗin, ko kuma sai ka sake ɗebo ruwa misali ka taɓa shi wannan kunne ɗin.
Ga.
Kenan kaga mu a nan kwata-kwata ma bai ma zo a matsayin mustahabin ba.
Haka ne.
An gane ma balma la yajuzu zalika.
Na'am. To ga wata malam, ina ganin za mu dakatar da ku a nan saboda za mu je hutu na takaitaccen lokaci.
To dalilin mu dai gashi nan akwai dalila ba su insha Allah, kasantuwar bayani ne yayi me ake cewa yayi yawa.
Insha Allah. Haka ne. Sosan gaske. Masu kallon masu girma, za mu dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, kuma insha Allah kamar yadda aka saba idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ya zama mun ji daga gare ku kenan, mun ji daga albarkacin bakunan ku, sannan kuma akwai abin da ya shafi saƙonni shi ma dai ta hanyar WhatsApp. To amma kafin wannan lokaci sai ku ɗan dakace mu.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula?